Lallai sanin kowa ne cewa jihar Katsina da arewacin Najeriya suna cikin wani irin yanayi na tashin hankali, yanayi matsalar rashin tsaro, yanayi na matsalar rashin zaman lafiya, wanda ya jaza kusan kowane ɓangare a cikin wanda zai iya kawo ci gaba a jihar Katsina ya samu matsala, ya samu tangarɗa. Idan ba za mu iya mantawa ba, ranar 12 ga wata wannan watan da muke ciki na shekara 2024, bandits sun kai hari a camp ɗin sojoji da yake Faskari Local Government a 'Yan Maramai Village, wanda ya ja sanadiyar mutuwan sojoji biyar da kuma aka raunata da yawa. Abin mamaki, abin ban takaici, a cikin awa 24 waɗannan bandit ɗin suka sake yo gangami, suka sake dawowa wannan garin, suka yi operation wanda suka yi shi tsawon kusan awa 10 suna operation ɗin, suka ɗauki ɗan mutum sama da 80, suka sace shagunan mutane, suka ƙona gidajen mutane, kuma wannan operation ɗin aka ƙare shi cikin nasara. Gwamnatin jihar Katsina tabbas ta yi ƙoƙari kala daban-daban wurin ganin cewa ta kawo tsaro a jihar Katsina. Kaɗan daga cikin wannan ƙoƙarin ya haɗa da ziyarce-ziyarce da mai girma gwamna ya rinka yi a zuwa wurin shugabannin tsaro, da kuma tunani na musamman da ya zo da shi na kawo jami'ai na musamman don a taimaka a ga cewa wannan rashin tsaron an kawo ƙarshen shi. Don ku gane abin kirki ne, jihohi da yawa daga wannan yankin sun emulating wannan abun, kamar irin Askarawa da aka yi a Zamfara da kuma irin community guard da aka yi a Sokoto. Amma kash, duk wannan ƙoƙarin da aka yi bai haifar da ɗa mai ido ba. A daidai wannan lokaci, ita wannan ƙungiya, gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa reshen jihar Katsina, take kira ga gwamnan jihar Katsina da sauran gwamnoni a jihohin Arewa da su yi amfani da wani abu da ake kira non-kinetic approach, ma'ana dabaru da hanyoyi, ta hanyoyin maslaha, ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar amfani da bayanai wanda za a yi amfani da su don a kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro da muke fama da ita. A wani gari da ake kira Shinkafi a jihar Zamfara, akwai wani gari da ake kira Shinkafi, sun yi amfani da irin wannan hanya ta diplomacy, ma'ana ta sasanci, kuma ya zuwa yanzu muna samun bayanai masu kyau cewa har yanzu ana samun zaman lafiya a wannan yankin. Shi yasa muke kira ga gwamnan jihar Katsina da sauran gwamnoni a arewacin Najeriya da su yi koyi da irin waɗannan, da su ɗauki irin wannan hanyoyi, ganin cewa babu abin da za a samu na ci gaba a jihar nan da ma arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya in ba an samu tsaro ba. Muna son su yi utilizing potential ɗin da ke cikin non-kinetic approach domin a samu zaman lafiya a jihar Katsina da kuma ci gaba mai ɗorewa.